Lakal hamdu ilayka sarmada, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunana Gwani Muhammad Adam Alkali. Kaman shekarun da ne ban je haji ba.
Je haji ba.
Eh, to sai yana iya tuna wanda na je haji. Na yi haji guda 13, kuma na yi guda huɗu a jere. Wannan shine wanda na yi missing. A 13 nan, guda huɗu gaba ɗaya a jere nake yin su.
To, kamar yadda wannan ya kasance a cikin larura, ya kaji da kai layya da kanka a yau?
Hakika na yi bakin ciki sosai sosai, saboda mu muminai ne. Mumini duk abin da ya zo na alkhairi ya yarda. Daga cikin rukunan imani akwai yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau. So ban ɗauka wannan abin da ya faru na rashin zuwa hajji yana daga cikin kaddara ba. Abin da na ɗauke shi shedananci ne, kamar yadda ka ji a khutba na faɗa, da sharrin Yahudawa da makircin Yahudawa, kamar yadda sun daɗe suna irin wannan gwagwarmaya. In baka manta ba, ba a kan Mustafa ba, a kan manzon Allah da sauran annabawa suka fara. Ya kai matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai je haji, suka hana shi shiga da shi da sahabbansa, sai da aka dawo aka yi agreement, aka zo aka samu Fathu Makka. So wannan ba shine karan farko da makiya addinin Allah suka hana aje haji ba. Annabi wanda shine ya zo da wannan addini, Allah ya ba shi littafi, sun hana shi shiga Makka. So ba su da ikon da yanzu za su iya hana mu su ce an hana jirgi ko abu. Sai suka kirkiro wasu abubuwa na makirci, na shedananci, wanda zai hana mu. Yanzu ina tabbatar maka, ban san gaibu ba, amma ina da yaƙini, ka ba ma ba an sauka a Arfa jiya ba, to bayan wata ɗaya zaka ji an ce COVID-19 free, wai corona ta tafi. Ka rubuta ka gani. An in ba mu yi wasa ba kuma, next abin nan cikin Sha'ban ko Rajab, Rajab ko Sha'ban, za a sake kirkiro mana irin wani abu wanda zai hana mu ibada cikin azumi, ya hana mu ibada cikin hajji. So dole sai musulmai sun zama wayayyu. Kamar yadda nake faɗa, addinin Musulunci ba ƙauyen addini ba ne. Komai muna da shi a cikin Alƙur'ani. Ba inda musulmi yake shiga ya samu aminci irin masallaci. To idan akwai cuta ka shigo masallaci, ba warkewa za ka yi ba? So da haka ba wanda zai taka kafarsa ya addu'a zai shiga masallaci ba tare da Allah ya amintar da shi ba. So da haka hakika muna cikin jimami, muna cikin bakin ciki, musamman yadda naga ana tawafi, sai da zuciyata ta tabu, inda ka san a filin ƙwallo kana ɗawafi, kana taɓa kafaɗar ɗan uwanka, ɗan uwanka ya taka ka, ya baka haƙuri. A cikin ɗawafin nan ma kai abokantaka. Yanzu an zo an sa inda ka san ana exercise. Wannan abun bakin ciki ne, abun damuwa ne, abun jimami ne. Muna roƙon Allah, Allah, Allah ya karya waɗannan mutane da suke da hannu a cikin wannan abubuwa.
Sheikh, a matsayinka na matashi kuma malami na addinin Musulunci, gashi an gabatar da sallah da Idi, me za ka yi, wani kira za ka yi ga matasa wajen gudanar da shagulgula na sallah a cikin kwanciyar hankali?
Alhamdulillah, ɗazu na faɗa a khutba, na kira matasan su zama masu tsoron Allah, su raya wannan rana da abubuwa na alkhairi. Kamar yadda na faɗa, za ka ga irin wannan rana akwai Bob Marley Day, akwai Weed Day, akwai Black Party, akwai Naked Party, akwai Weed Party, akwai marijuana party, akwai mene, tramadol party, akwai Benylin party. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa a cikin wannan al'umma. Akwai kuma abin da nake cewa na playboy party, maza ne da mata suke haɗuwa, yadda muka ji ana yi, sai a kashe wuta, kowace ka kama sai ka sadu da ita, sai ka sake, sai wani ya kama. So muna kiran matasanmu su ji tsoron Allah. Ranar na faɗa a nan a khutba, dukkan sahabban nan da kake ji, irin su sai na Aliyu, Sa'ad bin Abi Waqqas da sauransu, yawancinsu suna ƙananan shekaru suka fara shahara a cikin addinin Musulunci. Duk mutumin da ya ɓata ƙuruciyarsa da irin wannan abubuwa, to rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Haka muna kira ga matasanmu su zama masu tsoron Allah, su zama masu bin umarnin Allah. Kamar yankan da muka yi, Allah da kansa ya gaya mana: "Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum." Ko yankan da muka yi, Allah ce shi ba jinin yake so ba, ba nama yake so ba, me yake so? At-taqwa. So Allah, muna roƙonka, matasanmu Allah ka sa musu tsoron Allah, ka sa musu ikhlasi. Ina kira da su duk, ba ma sai lokacin Idi ba, rayuwar matashi ta tafi akan taimakon Allah, taimakon addinin Allah, taimakon bayan Allah, raya wajejen. Akwai majalis da yawa da ake karantar da addinai. Matashi, kullum ka yi identifying kanka da irin wayannan wajeje, rayuwarka za ta yi albarka, hatta zuriyarka za su zama masu albarka.
Daga ƙarshe, wani fata kake da shi ga al'ummar musulmi da suke kallon wannan tasha ta Al-Irshad TV don samun shirya daga Allah?
To, kamar yadda ka ji, ba ni da wani abu da zan yi da ya wuce addu'a. Allah ya fidda mu daga kaidin Yahudawa Da Nasarawa. Allah muna roƙonka, Allah ka kare mu daga kaidinsu. Kuma malumanmu na sunna, kamar yadda ka ji na lissafo, tun daga Sheikh Ahmad Bamba, Sheikh Athani Yahya Jingir, Sheikh Abdullahi Bala Lau da sauran manya-manyan malumanmu, muka yi musu addu'a, Sheikh Bello Yabo, Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, duka waɗannan muna roƙon Allah, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka shiryar da su akan hanya madaidaiciya bisa wannan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da ya kai kuma ba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, komai girman sa, komai kyansa, komai daɗin sa, da mu da ƴaƴanmu da dukkan sauran musulmi, Allah ka sa mana kyamansa. Komai zaƙin sa kuma Allah ka sa mu dinga jin ɗacin sa a lokacin da muka kusance shi ko za mu sa shi a harshen mu. So ina fatan alheri ga dukkan ƴan uwa musulmai. Kuma wannan hali da aka shiga ciki, mu riƙe Allah, mu riƙe sunnar Allah. Idan muka riƙe sunnar Allah, za mu samu taimakon Allah ta inda ba ma zato. Kada mu karaya, kada mu tsorata, kada mu bari wani Bayahude ko wasu shedanu su girgiza mu. Shi sa ni tun da aka fara wannan harka ta shedananci wai ta COVID-19, ba mu fasa sallah ba. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, ba hikiman mu ba ne, ba mu taɓa missing sallar Juma'a ba. Kuma sallar Juma'a a cikin jam'i, sallar Juma'a a cikin sahu, ba mu taɓa nisanta sahu a masallacin nan ba. Kuma ba wanda ya taɓa kamuwa da kai zazzaɓi mai kyau, mu a cikin mu babu wanda ya yi, saboda tsabar kai wasu ma daga cikin mu lafiya ma suka daɗa, wallahi azim. So wannan ba aya bace daga Allah ba?
Ka ƙara min da wani abu da na so ya zama na ƙarshe. Wani kira za ka yi ga 'yan jarida 'yan uwanmu da likitoci akan wannan matsala da ake fama da shi na wannan ciwo?
Eh, su zama jakadun alheri, musamman musulman 'yan jarida da likitoci musulmai. Kada ku bari wanda ba masu imani ba su fi ku yadda da Allah kuma su yi riga ku shiga aljanna. Kwanan nan, in ba ka manta ba, a matsayin ka na ɗan jarida na san ka sani, wata likita a Maryland ta fito tana magana akan maganan COVID. Shugaban ƙasar America, ka san dai aka ce Trump zaka ce halaka, in aka ce Trump zaka ce mugu, aka ce Trump makiyin addini. To Trump ma ya fito ya karyata wannan abin. So kada ku bari ku 'yan jarida da likitoci a haɗa baki da ku ana cin amanar wannan al'umma. Wallahi azim, idan kuka tashi a gaban Allah sai kun wulaƙanta, sai kun tozarta. Duk ɗan jaridan da aka haɗa baki da shi. Jiya a nan muna sallah, wani yake gaya mana wani ya kai mahaifiyarsa asibiti, tana da ciwon zuciya, dattijuwa a shekara 70 ko 70 da wani abu. Sai ana nema a je a sa ta a inda ake ajiye masu COVID-19. Sai da wata likita zo ta same ta, nurse ta same shi, ta ce, "Kai sauri ka ɗauke mamanka, in ba haka ba za a ce COVID take da shi." So Allah ka kiyaye mu daga wannan sharri na COVID-19. Allah muna roƙonka ka kare mu, ka kare mana malumanmu na sunna da dukkan shugabanninmu. To kafin na amsa maka wannan tambaya, bari ka ji makircin da yake cikin rufe makarantu. Makircin da yake cikin rufe makarantu, dan talaka irina da kai, ‘ya'yanmu ne ba a so su zama wani abu a Najeriya. Duk ‘ya'yan manyan nan da ka sani, an rufe makaranta ne ba a rufe ba. Suna online class, suna da kuɗin siyan data, suna da komai. Kawai bambancin su da wanda ba sa zuwa makaranta, a daina deceiving mutane, ba sa zuwa su zauna a aji ne, amma karatu suna karatu. So ire-ire ni da kai wanda mu talakawa mu ne ake so a don kwafar da 'ya'yanmu, saboda an fito da Boko Haram, mun ce karya ne, Boko halal. To shine abin da ba a so a ji. Wai a'a, dan talaka kai ya tashi ya zama wani abu. Shi sa kullum za ga suna kare rai. Wannan abin bakin ciki ne, abin tozarci. Kuma ba wanda ake targeting irin su, musamman mu ƙasashen Afirka. Yau data ma wani, amma yau in ka je ƙasashen duniya, yau kana sauka a Ingila ko Dubai, wannan datan da kake gani kyauta ce. Kana sauka a airport kyauta ce, kana shiga mall kyauta ne. So amma kai yau aka ce kai awa 10 akan data ɗinka yana aji, datan nawa zaka siya? Ya gwammace maka ka biya ma 'ya'yanka school fees su 10 akan siyan data. So ana so ne sai an tozarta mu, sai an wulaƙanta mu, an san sai an duba an ga inda muke da rauni, to sai a yi hitting ɗin mu ta wannan wajen, ma'ana sai a naushe mu ko a muntsine mu ta wannan wajen. So maganan makaranta nan abin bakin ciki ne, abin tozarci ne. Muna kira ga gwamnati, gwamnati mai adalci, gwamnatin Muhammadu Buhari, kuma ministan nan na education minista ne musulmi, ya duba lamarin nan na 'ya'yan talakawa. Da ba shi ba ne a wajen Allah ya kawo shi ba.
Kuma nan ko ba jima ko ba daɗe, Allah zai ɗauke shi, ko ya bar aiki, ko da ransa ko baya raye, Allah ya kawo ni. So abin da kai, legacy da ka bari, shi za a dinga counting, shi za a dinga nunawa. So yana da kyau mu jajirce. Akwai abin da sai ka ce baka yadda da shi ba kafin za ka tabbatu Allah ya taimake ka akan wannan abu. Amma in ka bi kullum dan abu ya rima a sha kiɗa, ka yi dama an ce dawo hagu ka bi, wata rana in ka hagun nan zaka je ka samu ka fada a cikin wani ramin da ba za ka iya fitowa ba. So wannan abun bakin ciki ne, watanni da yawa a ce yara ba sa zuwa makaranta, kwakwalwar ta dishe. Duk kwakwalwar da take ɗaukan ilimi ta ɗauki lokaci ba a sa mata, dishewa take yi, sai an zo an yi reviving ɗinta. Kamar ma'ana yanzu ko remote ne kai ko wannan kyamarar ne, ba kai aiki da ita ba, kawai ka kunna ta ka ajiye ta, bayan awa 7 ko 10 sai ka zo ka samu batir ɗin ya mutu. So mu muna roƙon Allah albarkacin Alƙur'ani da wannan addinin, ‘ya'yan yaranmu in sun koma makaranta sai dai kuma daja da izinin Allah. Abin da suke so su gani akan ‘ya'yanmu da wannan al'umma ba za su gani ba da izinin Allah.
Allah ya saka da.